Allah ya ce wallahi tallahi billahi za ku ji, za a jarrabe ku, wallahi tallahi billahi za a jarrabe ku a cikin dukiyoyinku da a cikin mutuncinku. Sunna ce ta Allah, duk yadda kai sai an jarrabe ka a dukiyarka da a mutuncinka. Za ka ji abin da baka so ka ji, za ka ga abin da baka so ka gani. Allah ya ce za ku ji wannan daga wajen waɗanda aka ba su scripture da waɗanda suke yi wa Allah shirka. Sai Allah ya ce in kun yi haƙuri kuka yi taƙawa, daman wannan babban al'amari ne, dole sai ya faru, ba ku yi nasara. Amma sai Allah ya ce ku zama masu haƙuri da bin dokokin Allah. Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi a wani hadisi, riwaya na Imamu Abu Dawud rahmatullahi alai, hadisi na 4969, yana cewa yushiku an tatada'a alaikumul umam kama tada al'akalatu ala qas'atiha, cewa nan kusa nan gaba al'ummomin duniya za su yi ta kawo muku hari da baƙaƙen magana da cutarwa da azabtarwa da ɓatanci da sharri da ƙazafi. Annabi ya ce yadda maciya abinci suke kawo akwashin abinci wa wasa, yadda ka san a ajiye gardawa 30 a ba su plate ɗin abinci.